Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
A halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya dai na ci gaba da jawabi wajen farantawa al'ummarsa rai, jawabi wanda al'ummarsa ke farin cikin jinsa da kuma saurarensa a kodayaushe. Jawabi ba irin na 'yan demokradiyya ba, jawabi ba irin na 'yan kama karya ba, 'yan siyasa da suka gabata a faɗin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, a yanzu haka ɗauke muke da saƙon Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ya jawabi bayan saukarsa da al'ummar Damagaram suka yi a faɗin jamhuriyar Nijar. Babbar magana dai, muhimmiyar magana ita ce batu akan ruwan sha wanda yake wahalar da al'ummar Damagaram tuni ba tun yanzu ba. A yanzu haka dai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya bayyana cewa a Damagaram da Zindar da kuma Murya da mashauran garuruwa da suke kewaye za a samu ƙarancin matsalar ruwa nan gaba insha Allahu, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan jawabai mata da muka tsakuro muku. Da wannan za mu so gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Ko shekara 5 ne ko 10, waɗanda wani nauyi gwamnati zai ɗoke masu don kamfaninka ya samu ya tsaya da ƙahawun shi. Kenan ba za ka kuka da gwamnati ba haraji ya taushe ka, sai dai in kai ka taushe kanka. Kusa wannan kuri unhwani da shi aiki, mu yi aiki da hankalinmu. In mun yi aiki da hankalinmu, wadda kuke gani ana kirarin wasu ƙasashe, sai an koma kirarin Nijar insha Allah. Matsala, babban matsala ita ce ta ruwa, kowa ya sani. Na yi zama har so biyu Damagaram nan Zandar. Na yi zama daga 2003 zuwa 2005. Da dama na san ba su san wannan lokacin ba. Bayan 2003 zuwa 2005 na komo 2010 zuwa 2011. Na san abin da a cikin matsalar ruwa Damagaram. Tunda ya kai wani lokaci sai da muka ce ma sojawa akwai wani famfo can cikin kware yake. To famfon nan kowane lokaci kana samun ruwa da shi, kana samun ruwa gare shi. Mun ka ce su bari, in dai mai ɗaukar ruwa ne a tsantsan tsaye a gani ruwa ne mutum zai ɗauka ƙarhe 2, ƙarhe 3, ƙarhe 4, kai ko kusan sallah ne ta subahin, a bari su zo su ɗauka. Mun san mutane na cikin wani hali. Damagaram ya kai inda bido wanga na litar 25 ya kai wajen jikka 2. Shi jikka wannan ya zan ruwan dare gama duniya, an saba da shi. Kenan Damagaram ba jiya ba, ba yau ba, an jima ana cikin matsalar ruwa. To matsalar ruwan nan ba zama an kai ba, kowa ya yi tashi basira. A fara da bare inaji ya yi arunguza ta farko, an ka sha ruwa 'yan kwana biyu, an yi tsammani abin yana nisa, Allah bai sa ba. Baba Tanja ya zo ya yi arunguza ta biyu. Wannan gaba gare ni ne, ina nan Damagaram, mun ka je can Arunguza an ka yi buki na tubalin fara aiki. Ina nan Magaram 2005, nan ƙarƙashin sabon shato na Shinuwa, ina ji nan wajen yake, cikin wani layi na an kai buki na buɗe ruwa. Mun yi tsammani ga wannan lokaci za a kiyashe shekara 50 ba a samu matsalar ruwa ba. Abin dai Allah bai yarda ba, ina ji ba a ma yi shekara 5 ba sai matsalar ruwa ta komo ta komo. Ana nan sai 2012 ne ina ji, tunda abin tuni ya ɗan kubce, amma ina ji wannan lokaci ne mun ka zo can Ganaram, an kai wani babban bututu shi ma na ruwa wanda ke jawo ruwa daga can ya kawo garin Damagaram lokacin Isuhu.
An ka je gaba garan, an ka darna, an ka ce to yanzu kai alhamdulillah. Wadda wuta ta tashi ta kama ruwa na bulbulowa, sai illa masha Allahu Damagaram ta juya ma matsalar ruwa baya. An kai 'yan shekaru shi ma sai mun kaga dai gidan jiya noman goji. Kenan mutane kowa ya yi bakin abin da yake iya yi, amma komi in kai ɗan adam ne mai imani sai ka ce Allah. To ina ji lokaci wannan da muka roƙon Allah a samu ƙarshen matsalar ruwan nan ya yi kusa, ban cewa ya kawo tunda sani sai Allah, amma ina iya cewa ya yi kusa. In kun diba shekaran jiya, Premier Minister Lamine Zeine yana nan tare da mu, sun yi buki tare da wani banki na Afirka wanda aka ce ma Bankin Afirka na Tattalin Arziki. Miliyar 100, miliyar 100, wanda bai san ba menene miliyar 100, miliyon na bugun miliyon, ina ji sai 100,000, su ne miliyar 100. Abinda an kai shi kuma wannan miliyar 100 ba shi ne duka ba, zagaye na fari ne, akwai zagaye na biyu. Miliyar 100 wannan menene za a yi da raidar Allah Damagaram nan Zandar, Mirya da duk garuruwan da ake waye su ne za a sawa a samu a rage, a rage ni ce a saurare ni, ka a ce shugaban ƙasa ya zo ya jirge ya yi muna ita. Na ce a rage, a rage matsalar ruwa, miliyar 100 ragewa ne za a yi. Mi za a yi? Aiki ne da za a yi sai an kyashe wajen shekara 5 ana yin shi. Amma ba jira ne za a yi sai shekara 5 sun yi sa'an a fara shan ruwan. Kamar aiki ne da za a yi, na ce muku da nan Zandar da Mirya da garuruwa na kewaye duka su ne za a ba ruwa. To wannan kun san ko ba mu iya cewa wata guda ko wata biyu a yi shi. Yanzu kan in na ce haka nan sai ku ce ta tabbata. Kenan ba ta tabbata ba, ban ce haka nan ba. Wadda za a sha, in an sha su ana dibin kamar garin Zandar, garin Mirya da garuruwa na kewaye, sai an samu kilometar 100 na tiyo na bututu wanda za a ta kai ma mutane ruwa. Kan a kai ga kilometar 100 wannan, akwai wannan central electric kamar mai aiki da hazon rana, sai an yi ta ta mega 2, mega 2 tana ba gari wuta. Don ruwa kawai za a yin ta a Runguza ko Ganaram ne. Bayan su mai mega 2 wannan na wuta ta ragon yaggiyar rana wannan hazon rana, a sayo group biyu su ma da Ganaram guda a Runguza guda, su ma in an gama su mega ina ji 2.5 za a samu. Kenan in an gama duka abin da za su ba na'urori waɗanga da za su jayo ruwa su kawo, wajen mega 4 da wani abu za a samu, mega 4.5. Wannan in an yi su an ka ƙare, akwai tanki da za a yi na ruwa, tanki, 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 tanki masu ɗauka dubayen metar cube. Metar cube guda shine attano 10. Kenan tanki duka akwai mai iya ɗauka metar cube 3,000. Ka riɓaya gida 10. Kana sanin tano nawa ne za a zuba cikin shi. Kana sanin yawan ruwan da za a zuba cikin tanki duka. Waɗannan an yi su an ƙare, muna tsammanin abin zai sauƙi, kuma za a ganin sauƙi insha Allah. Wannan na ce muku jika miliyar 100 ne za a sa, miliyar 100 za a sa a yi shi. Miliyar 100 wannan, bankin nan na Afirka na bunƙasar da arziki shine zai ba mu rabi. Kenan miliyar 50 kyauta ne ruwan Allah.
Ba sai mun biya ba, kama mu ne sun kai miliyar 50 da sun kai sarwa. Dan gobe kan wani ya taya rubuta ya ce an yi cuta, babu cuta sai alheri. Mu babu cuta cikin zuciyarmu. Wanda ya rubuta ya ce cuta, to shine macuci, zuciyar shi bata gadi komi ba sai cuta. Miliyar 50 shi abbashi na ƙasa, shi kuma bashi wannan kan a fara biya shi sai an yi shekara 10, shekara 10 na hutu na shiri. Bayan shekara 10 nan yanzu sai a yi shekara 50 ana biya. Wadda ga tattalin arzikinmu na ƙasanmu da ya komo ga hannunmu zai bunƙasa. Da dai Allah ba za mu yi shekara 50 ba ɗauke da wannan bashi, rataye da wannan bashi, za mu biya shi. Koma 20-20 ne da nice za mu gama, sai mun biya shi insha Allah. 20-20 ɗin ma sai na komo da su insha Allah kan na ƙare magana. In mun yi wannan, muna tsammanin zagaye na farko ne. Akwai zagaye na biyu bayan shekara 5 wannan da nice da za a yi wanga aiki na fari. Shi ma zagayen na biyu, waɗannan kuɗin da an kasa su za a koma a sa. Allah ya ba mu dogon kwana mu gani zagaye na biyu an yi shi an ƙare. Ba matsalar ruwa ba, sai mun saida mu wasu ruwa Damagaram insha Allah. Sai an kai inda Zandar, Mirya da garuruwa duka na kewaye, sabon aiki ya tashi ga ruwa. Yalla akwai masu buƙata ƙetare, a kai musu ƙetare, amma dai ba cikin Nijar ba, dan cikin Nijar ina tsammanin matsalar ruwan za ta ƙara. Dan wanda ake nan ga wannan tsari dan Damagaram ana ga yin shi dan sarwar jihohi na Nijar. Kenan in dai da raidar Allah matsalar ruwa, in Allah ya yarda da mun koma za mu sa hannu ga wannan rijejeniya, aiki ya fara nan da ɗan lokaci wada sai dai a ce alhamdulillah.
To kamar haka ne.
To wannan kenan masu sauraro, jawabin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya kenan Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda muka tsakuro muku. Jawabai ne da ya yi su a Damagaran yayin da ya dira a jihar Damagaran, ya samu tarbo na musamman, dubun dubatar al'umma suka tarbe shi cikin filin taron da aka tarbe shi dai. Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya yi jawabi daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda muka tsakuro muku shi. Bayani ne dai wanda 'yan ƙasa ke alfahari da shi, bayani wanda ke sa 'yan ƙasa su murna da farin ciki, kamar yadda kuka ji irin alkawarin da ya ɗauka. Alkawari ne dai ba irin na 'yan siyasa ba, kamar yadda ya bayyana. Alkawari ne dai a buɗe ya fito da abin daki-daki, dalla-dalla, wanda ya bayyana akan yadda za a samar da ruwan sha a faɗin Damagaran, Zandar, Murya da ma shauran garuruwa dai da suke da hali na ƙaƙa na kayi akan batun ruwan sha. Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya bayyana ta yadda za a samo wa'annan kuɗaɗe da kuma yadda za a fara zuba wa'annan kuɗaɗe har a fara aikin, ba wai lokaci guda ba, amma dai sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, sannu ba ta hana zuwa, eji Malam Bahaushe. A hankali za a je ga har an samar da ruwan sha, sai dai ma a ba wasu garuruwan, kamar yadda Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya bayyana, tare da fatan Allah ya yadda ya kuma amince kamar yadda ya bayani, ya ce insha Allahu. To Allah Ubangiji ya karɓi wannan fata, ya kuma karɓi wannan kyakkyawan nufi da kyakkyawar aniya ta samar da ruwan sha a faɗin jihohin jamhuriyar Nijar da ma garuruwa baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.